Ko da yaushe za ku ji muna magana kan cewa mutane su je su koyi skills. To, akwai wata shawara da zan ba wa mutane. Shi fa skills ɗin nan da ake zuwa a koya, ko da ka je ka fara koyan skills ɗin nan, dole sai ka san kuma yadda za ka yi monetizing skills ɗinka. Ma'ana, ya za ka samu kuɗi da skills ɗin da kake yi. So mutane da dama, abin da za ka fara yi duk lokacin da kake koyan abu, ni yanda nake yi kenan. Daga na zo misali an ce min ga wani abu za a koya ko kaza kaza kaza, abin da yake fara zuwa kaina shine ya za a samu kuɗi da wannan abu. So duk wani abu da zaka koya, in dai ba zai baka kuɗi ba, ka tsallaka ka je abin da zai baka kuɗi. To ko da ka je ka koyi skills ɗin, ka dinga tambayar mutane, wannan abin da muka koya za mu yi mu samu kuɗi? Matukar idan misali wannan abin kana yin sa ne for fun, to zai zama na kan cewa kawai kana yi, amma kai a ranka ma ka san ba za ka samu kuɗin ba. To duk abin da za ka yi, ka tsaya ka koya. Idan ka koya, ka koyi yadda ake samun kuɗi da wannan abin. In dai ka san wannan abin, to ka tsallake. Kamar yadda nake gaya muku, ku fara ba kuɗi priority akan duk abin da kuke koya. Saboda mai a baya za ka ga misali zan je in koyi wani abu wanda kawai ina jin daɗi, ina yin nishaɗi, amma ba ma na tunanin kan cewa ya za a yi na samu kuɗi da wannan abin. Amma a yanzu ni kaso 99 na duk abin da nake yi, in dai ba zan samu kuɗi da shi ba, ba zan yi shi ba. To yanzu idan ka ɗauki misali bidiyon nan da nake saka muku, kun ga ai content na saki, amma na san idan na saka a shafi na wasu za su kalla kuma zan samu kuɗi. To irin wannan tunanin zaka dinga yi, ko me zaka yi, yaya kuɗi zai fito daga cikin wannan abin da kake yi. Shine shawarar da zan baku. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ina roƙon alfarma da ku min share, sannan ku yi following shafi na za ku dinga samun sababbin shirye-shirye. Na gode.